Cikin shirin za ku ji cewar hukumar kula da makamashi ta duniya ta ce tashar nukiliya ta Zaporizhzhia ba ta cikin haɗari bayan ɓallewar madatsar ruwan Ukraine. An tattauna akan batun 'yancin ɗan adam tsakanin sakataren harkokin wajen Amurka da yarima mai jiran gadon Saudi Arabia. A jihar Kano da ke arewacin Najeriya, jam'iyyar adawa ta APC ce ta yi Allah wadai da matakin gwamnatin jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar na rusau ɗin da take yi a wuraren da ta ce an gina su ba bisa ka'ida ba.
APC a matsayinta na jam'iyya ta yi Allah wadai da yadda ake barnata kayan jama'a da sunan an yi wani abu ba daidai ba. A yi bincike a tabbatar da rashin daidan, sai a ɗauki matakai na gyara abin da aka tabbatar ba daidai ba ne.
To sai dai kuma jam'iyyar NNPP ɗin ta mayarwa da APC martani.
Babu wata gwamnati a tarihin jihar Kano da za ta zo ta ɗauki asibiti da al'umma sama da 1000 suke amfani sa kowace rana sayarwa da mutum ɗaya dan kawai gidan kwantawa sama. Ko maganar wasu ce wai sun yi Allah wadai, to ai su jama'ar Kano suke Allah wadai da su.
A jamhuriyar Nijar, gwamnatin ƙasar ce ta bayyana irin matakan da ta ɗauka wajen cimma muradun rage mace-macen mata yayin haihuwa da kashi 70 cikin 100.
Awon ciki dai Nijar kyauta ake yi ne. Bayan mace ta haihu, in ta dawo awo kyauta ake yi ne. Shaushawa kusan 15 kyauta ake yi ne. Akwai shi wanga magani misoprostol na hana in mace ta haihu ta ɓadda jininta, kyauta ake yi ne.
Muna ɗauke da rahoto akan ƙaurar da ma'aikatan jinya ke yi daga Ghana zuwa ƙasashen Turai duk a cikin shirin. Amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Babba. Hukumar kula da makamashi ta duniya ta ce tashar nukiliya ta Zaporizhzhia ba ta cikin haɗari biyo bayan ɓallewar da madatsar ruwa ta Nova Kakhovka da ke Ukraine ta yi. Tashar makamashin ta dogara da ruwan da ke fitowa daga madatsar ruwan, inda ake amfani da shi wajen sanyaya kayayyakin da ke tashar. Adadin ruwan da tashar makamashin ke amfani da shi na raguwa tun bayan ɓallewar madatsar ruwan a jiya Talata. To sai dai kuma babban daraktan hukumar da ke kula da makamashin, Rafael Grossi, ya ce akwai wadataccen ruwan da zai sanyaya kayayyakin da ke tashar makamashin ta Zaporizhzhia. Tsohon gwamnan New Jersey Chris Christie ya tsaya takarar shugabancin Amurka a ƙarƙashin jam'iyyar Republican. Da yake jawabi a wajen taron bayyana aniyar tasa ta tsayawa takara, Mr. Christie ya soki Donald Trump, inda ya bayyana shi a matsayin mutumin da bai cancanta ya zama shugaba ba. Ɗan takarar mai kimanin shekara 60 da haihuwa ya kasance tsohon mai baiwa Mr. Trump shawara kafin daga baya su raba gari akan kin amincewar da Trump ɗin yayi akan shan kayan da yayi a zaɓen 2020. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ɗaga batun 'yancin ɗan adam a yayin ganawar da suka yi da yarima a mai jiran gadon Saudi Arabia Muhammad bin Salman. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka ya ce Mr. Blinken ya jaddada cewa dangantaka tsakanin ƙasashen biyu na ƙara ƙarfi, musamman akan batun 'yancin ɗan adam. Ya ce shugabannin biyu sun kuma tattauna akan batun samun haɗin kai ta fuskar tattalin arziki da kuma makamashi.
Antony Blinken arrived in Saudi Arabia with a mission to improve US relations with the kingdom.
Wakilin BBC ya ce Antony Blinken ya je Saudi Arabia ne da zumar ƙarfafa dangantaka tsakanin su da masarautar. Hakan ya biyo bayan rashin fahimtar da suka samu akan batutuwa kamar na farashin mai da kuma kisan da aka yi wa ɗan jaridar nan Jamal Khashoggi a ofishin jakadancin Saudiyan da ke Turkiyya. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a jihar Virginia ta Amurka sun ce an kashe mutum biyu tare da raunata wasu biyar a wajen ɗakin taron wata makaranta da aka yi bikin yaye ɗalibai. Ɗaruruwan mutane ne ke tsaye a wajen makarantar a lokacin da wani ɗan bindiga ya buɗe wuta a birnin Richmond. Magajin garin Richmond Liz Tony ya bayyana rashin jin daɗinsa ga lamarin.
Children were involved here at a graduation. So words that come to mind right now.
Ya ce yara na cikin nan wurin inda ake bikin yaye ɗalibai. Abin da ya zo mana a raina shine wannan babbar masifa ce kuma mai tayar da hankali, saboda rana ce ta bikin yaye su daga makaranta. Mutumin da ake zargi dan kimanin shekara 19 ya yi ƙoƙarin tserewa, amma daga bisani aka kama shi. Mutane da dama dai sun faɗi ƙasa a yayin da suke ƙoƙarin tsira da ransu. Wani ministan gwamnatin Bolivia ya ce manyan jami'an gwamnatin ƙasar sun lalace da safarar miyagun ƙwayoyi. Eduardo del Castillo ya bayyana hakan bayan ƙwace kilo kusan 500 na hodar Iblis a filin tashi da saukar jiragen saman Viru Viru da ke Santa Cruz, wanda aka yi niyyar kaiwa Spaniya. Mr. Castillo ya ce wani gungun masu safarar miyagun ƙwayoyi ne suka shirya fitar da hodar Iblis ɗin.
Tuni dai aka ƙaddamar da bincike don gano waɗanda ke da hannu wajen fitar da hodar. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Ukraine, inda hukumar kula da makamashi ta duniya ta ce tashar nukiliya ta Zaporizhia ba ta cikin haɗari biyo bayan ɓallewar da madatsar ta Nova Kakhovka da ke Ukraine ɗin ta yi a jiya Talata. Tashar makamashin ta dogara da ruwan da ke fitowa daga madatsar ruwan ne domin sanyaya kayayyakinta. Ga rahoton da Salo Adamu Usman ya haɗa mana.
Madatsar ruwar ta Nova Kakhovka dai muhimmiya ce ga ƙasar Ukraine, kasancewar da ruwan cikinta ne katafariyar tashar makamashin nukiliya ta Zaporizhia ke samun sanyi. Ɓallewar ta jiya dai ya tada hankali matuƙa, to amma hukumar kula da makamashi ta duniya ta ce babu abin damuwa ciki. Ko da yake adadin ruwan da tashar makamashin ke amfani da shi ya riƙa komawa baya tun bayan ɓallewar madatsar, amma hakan bai shafi aikinta ba. Babban daraktan hukumar da ke kula da makamashi, Rafael Grossi, ya ce akwai wadataccen ruwa da zai iya sanya tashar ta Zaporizhia ba tare da haufi ba. A jawabin tsakar dare da ya shi kuwa, shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine din ya sake ɗaura alhakin ɓallewar gadar ce kan Rasha, inda kuma ya ce sai ta ɗanɗana kuɗarta saboda wannan abin da ta yi.
Увесь світ знатиме про цей російський злочин війни, злочин
Zelensky kenan ke cewa duk duniya sai ta san wannan laifin yaƙin da Rasha ta aikata, laifin kisan ƙare dangi ne. Wannan hari kan wannan madatsar ruwa ta Kakhovka da Rashar ta kai da gangan tamkar ɗana wani bam ne domin cutar da al'umma, kuma domin tsaron lafiyar wannan madatsar, duniya za ta san cewa Rasha za ta ɗanɗana kuɗarta.
Що Росії не зійде з рук такий терор.
Tun a jiya Talata ne dai Ukraine da Rasha ke zargin juna kan ɓallewar madatsar ruwar, lamarin da ya haddasa ambaliya a garuruwa daban-daban da ke makwabtaka da ita.
A gaida Salihu Adamu Usman da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda nan gaba a yau ne Majalisar Wakilan ƙasar ta tara za ta yi zama na ƙarshe bayan kama aiki a ranar 11 ga watan Yunin 2019. Haka kuma a gobe Alhamis ne ake sa ran ita ma wato Majalisar Dattawan ƙasar za ta rufe zamanta. Tuni dai wasu daga cikin 'yan majalisar wakilan ƙasa irin su Honorable Kabiru Alhassan Rurum ke cewa majalisar ta tara ta taka rawa wajen bayar da wasu shawarwari da suka haifar da ci gaban Najeriya. Ga ƙarin bayanin da ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji ta waya.
A wannan majalisa ta tara, kamar yadda aka sani, ƙarƙashin jagorancin shi Femi Gbajabiamila, mun taka rawar gani gwado wajen tabbatar da cewa abubuwa na raya ƙasa, musamman aikace-aikace da wanda aka samu na tsohuwar gwamnati da kuma waɗansu muhimman dokoki waɗanda su ma an yi su wajen tallafa tattalin arzikin ƙasa, da kuma abubuwan da ya shafi matsaloli na tsaro a ƙasar nan, da kuma kusan dai kowanne ɓangare ka duba, majalisa ta taka rawar gani ƙwarai da gaske. Ga shi yau ɗin nan shine ake zama na ƙarshe a wannan zaure.
To kamar wane shawarwari ne kuke buga ƙirji da kuka ba ɓangaren zartarwa wanda kuke ganin iya kawo sauyi a ƙasa?
To na farko dai, ka san lokacin da matsalolin tsaro suka ta'azzara, 'yan majalisa da kuma majalisa kanta mun dage wajen tabbatar da cewa mun matsa a canza shugabannin tsaro na wannan ƙasa. An kai ruwa rana wanda a ƙarshe Allah cikin ikonsa aka yi wannan al'amari. Kuma bayan wannan lokacin da ake cutar COVID-19, nan ma majalisa ta ba da shawarwari kuma ta ba da kasafin kuɗi na musamman wajen tabbatar da cewa an tallafa ma 'yan ƙasa da kuma tabbatar da cewa abubuwa na harkokin lafiya an inganta su, an kula da su. Sannan kuma majalisa ta yi namijin ƙoƙari wajen tabbatar da inganta harkoki na noma, musamman a dokoki da muka ba shugaban ƙasa dama domin cimma muradansa, musamman na harkokin noman shinkafa da aka yi, wanda ita majalisa ita ta tsaya aka tabbatar da dukkanin waɗannan abubuwa sun tabbata. Bayan wannan, ita kamar yadda ka sani, ita majalisa a kowane lokaci matsaloli suka taso, musamman na yajin aiki ko a ɓangaren yan kwadago ko kuma su ɓangaren ma'aikatan lafiya, lokuta da dama shugabancin majalisa yakan zauna a shiga tsakani a kan fahimtar juna domin ci gaba da kula da lafiyar al'ummar ƙasar nan da kuma su kansu ɓangarori na masu yajin aiki da kuma yajin aiki.
Wani nasarori to kuke ganin kun samu a wannan zama, duk da dai gashi ka fara taɓa wasu daga ciki?
Musamman dokokin zaɓe, wanda su ma an inganta harkokin zaɓen nan da aka amince da amfani da ita na'ura ta BVAS, da kuma kafin ta ma Lokacin da muka yi dokoki na 2019, musamman kuma idan ka duba dokoki da muka yi wajen harkokin shi kansa man fetur na ƙasar nan.
Wani ƙalubale za ka ce wannan majalisa ta tara taku ta fuskanta a wani lokacin nan?
To, babban ƙalubale shi ne mu kama matsayin mu na 'yan majalisa, kuɗin gudanar da aikace-aikace, musamman shi ya aiki na oversight ko kuma aiki da za ka yi bibiya ka tabbatar da cewa ɓangarorin gwamnati da aka zaba suna gudanar da aikace-aikace da ya kamata. To za ka ga cewa ba ka da wadatattun kuɗin da za ka yi wannan zirga-zirga a lokacin da ya kamata a ce an yi ta.
Da dama daga 'yan Najeriya na kallon majalisa ta tara a matsayin mai amshin shata.
To dama ka shi dan majalisa kullum maganar a ce ka yi aikin shata ko baka yi aikin shata ba, dama kusan wannan shi ne a zukatan 'yan Najeriya. Ko lokacin da shi kansa shugaban ƙasa muka ce ba mu yarda ba, ba mu gamsu yadda ake gudanar da lamura na harkokin tsaro ba. Majalisa gaba ɗaya muka gayyace shi, muka ce sai ya zo zauren majalisa ya kare kansa. Amma har yanzu da mun yi wannan bai sa mun fita daga cikin wannan zargi ba. Kuma na yarda da cewa ƙarfin da ya kamata a ce majalisar nan tana da shi, to kuma gaskiya ne akwai guraren da ake samun 'yan lam'a.
Honorable Kabiru Alhassan Rurum, ɗan majalisar wakilai a Najeriya kenan. To har yanzu dai muna Najeriya, inda jihar Kano da ke arewa maso yammacin ƙasar cece kuce ne kaure tsakanin jam'iyyar NNPP mai mulki da jam'iyyar APC mai adawa akan rusau ɗin da gwamnatin NNPP ɗin ke yi na wuraren da ta ce an gina su ba bisa ka'ida ba. Babbar jam'iyyar hamayya ta APC ta yi Allah wadai kan abin da ta bayyana da cewa kai farmaki ne akan dukiyoyin al'umma da gwamnatin NNPP ke yi ƙarƙashin gwamna Abba Kabir Yusuf. Sai dai NNPP ta ce ɓarnar da APC ta yi ne suke ƙoƙarin gyarawa. Daga Kano ga ƙarin bayan da Zahraddeen Lawan ya aiko mana.
Wannan takaddama dai ta kaure ne sakamakon yadda batun rusau ɗin da sabon gwamna Abba Gida Gida ke yi ke ci gaba da ɗaukar hankali, inda jam'iyyar APC mai hamayya ta ce a yau Kano ta kasance abin tausayawa sakamakon halin da jam'iyyar NNPP ta jefa jihar ciki ta hanyar rushe-rushen gine-ginen mutane. Honorable Shehu Mai Gari shine mukaddashin shugaban jam'iyyar APC Kano.
APC a matsayinta na jam'iyya ta yi Allah wadai da yadda ake ɓarnata kayan jama'a da sunan an yi wani abu ba daidai ba. A yi bincike a tabbatar da rashin daidan, sai a ɗauki mataki ko matakai na gyara abin da aka tabbatar ba daidai ba ne. Yanzu wannan abin da aka zo, irin wannan kutsen da aka yi na lalata kayan jama'a, babu binciken me aka yi, babu binciken me ya faru, kawai shi ne daidai? Ba daidai ba ne. Komai da ka gan shi akwai hanyar da aka riƙe shi, akwai hanyar da ake kama shi, akwai kuma hanyar da ake tafi da shi. Wannan matakan da aka ɗauka, idan dai haka za a ci gaba, to sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jam'iyyar ta APC ta kuma zargi NNPP da gwamnatin Abba Gida Gida da jefa 'yan kasuwa cikin mawuyacin hali, inda ta ce harkokin kasuwanci a Kano sun tsaya cak. APC ta kuma yi zargin cewa matakin da NNPP ta ɗauka na rusa wasu wuraren kasuwanci a jihar ya sanya su matasa a Kano sun zama masu ɗauke-ɗauke, inda ta ce matasan suna yawo da makamai tare da fasa shagunan mutane. To sai dai jam'iyyar NNPP tare da Abba Gida Gida sun sha alwashin ƙwace wurare da suka ce mallakar al'ummar Kano ne, amma gwamnatin APC ta sayar a lokacin da take kan karagar mulkin jihar. Alhaji Umar Haruna Doguwa shine shugaban jam'iyyar NNPP.
Abin da muka sani shine babu wani mutum mai hankali, babu wata gwamnati a tarihin jihar Kano, kai ba a jihar Kano ba, duk Najeriya, ban taɓa samun wata gwamnati da za ta zo ta ɗauki asibiti da al'umma sama da 1000 suke amfana sa kowace rana, akalla sama da mutum miliyan 2, miliyan 3 suna amfana sa a shekara, su ɗau wannan asibitin sayarwa da mutum ɗaya dan kawai gidan kwantawa sa ba. Ko maganar wasu ce wai sun yi Allah wadai, to ai su jama'ar Kano suka yi Allah wadai da su gaba ɗaya, suka yi Allah wadai da su wannan zaɓe, suka ce ba za su zaɓe su ba.
Amma baka ga kamar suna da hujja, musamman da suke cewa kamata ya yi a bincika a bibi abin kafin a kai ga matakin rusau?
To ai binciken mu kai, ai gine-ginen da aka yi zuwan Ganduje Kano ai suna da yawa, ko duk gaba da muka kawo rushewa a wajen sun gwada ake rushewa, ko duk wanda gwada muna da hujja kansa. Ko mutum yana tunanin ba mu da hujja, ya je kotu. Duk wanda muka rushe muna da hujja kansa, mun san me shi, mun san waye me shi, mun san yadda aka yi. Kuma ba za ta yi ba ne kawai a Kano, ba za ta yi ba, da makabartu da masallatai da makarantu da asibitoci da aka yi, wallahi ko suna kukan jini sai mun kwato jama'ar Kano.
Kwanaki kalilan bayan rantsar da sabon gwamnan na Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya fara rusa wasu gine-gine a filayen da ya ce na Kanawa ne, ciki har da filin sukuwa da otal ɗin Daula da sansanin alhazan jihar da babban filin idin Kano, al'amarin da har yanzu ke ci gaba da haifar da mabambantan ra'ayoyi. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To a Kanan da ke Najeriya yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16, haka lokacin yake a Jamhuriyar Nijar da Kamaru har ma da Chadi. 6 saura 16 kenan agogon GMT da Ghana. Aisha Sharif Baffa ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin zamu je Kamaru kan batun hukuncin da hukumar kula da kafafen yaɗa labaran ƙasar ta yi akan wasu 'yan jarida da ma gidan rediyo da talabijin. Tumadalla. Cibiyar da ke kula da ma'aikatan jinya ta duniya ta ce ficewar malaman jinya zuwa aiki a Birtaniya da Turai ya zama ruwan dare, bayan da BBC ta gano shaidar da ke nuna cewa ɓangaren kiwon lafiyar ƙasar Ghana na fama da ƙarancin ma'aikata. Likitoci a Ghana sun ce rayuwar marasa lafiya manya da yara na cikin haɗari saboda yawan ma'aikatan jinyar da ke tsallakewa zuwa ƙasashen waje daga Ghana don neman aiki. Wata ƙididdiga ta baya-bayan nan ta nuna cewa ma'aikatan jinyar ƙasar Ghana 1,200 ne suka tsallake zuwa Birtaniya a bara. Ga Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton Naomi Grimley.
Kowa ya zage damtse a wannan cibiyar kula da masu tsananin ciwo a wannan babban asibiti na birnin Accra, amma akwai wata matsala. Shugabar sashen ma'aikatan jinya Gifty Airi ta faɗa mani cewa asibitin ya yi asarar ma'aikata ƙwararru a fannin kula da masu tsananin ciwo har guda 20 a cikin wata 6 da ya gabata. Waɗannan ba su ƙunshi unguwar zoma da sauran malaman jinya ba. Wannan lamari ya kawo gagarumar cikas a wannan ɗaki.
All our critical care nurses, our
Duk ma'aikatan jinyarmu masu ƙwarewar aiki sun tsallake zuwa wajensu. A ƙarshe dai an bar mu a cikin yanayi na rashin ƙwararrun ma'aikata. Ko da gwamnati za ta sake ɗaukar sababbin ma'aikata, dole sai mun sha wahalar horar da su kafin su iya kaiwa matsayin waɗanda muka yi asara.
A cikin ɗakin tiyata, wata malamar jinya ce mai suna Ya tana kallon bidiyo akan rayuwar ma'aikata a ƙasar waje. Amma a asibitocin da ke ƙauyuka, matsalar tsallakewar ma'aikatan ta fi ƙamari. A sashen rigakafi, tsakiyar iyaye mata da 'ya'yansu, na samu Messi wadda ke fatan fara sabuwar rayuwa a Birtaniya.
It's not going to stop.
Ba za a daina ba, ma'aikatan jinya ba za su daina tsallakewa ƙasar waje ba saboda rashin kula da walwalar ma'aikata da muke fama da shi. A misali, albashinmu baya da yawa, cikin mako 2 ka kashe shi. Rayuwa ce dai ta hannu baka hannu ƙwarya.
It's from hand to mouth.
A Cape Coast da ke kudancin Ghana, yanayin ƙasa mai kyau da kasuwanni masu kyau sun ɓoye cewa yankin na daga cikin waɗanda ke fuskantar koma baya. Babban asibitin yankin ya yi ƙorafin cewa ma'aikatan jinyarsa guda 22 ne suka tsallake Birtaniya. Caroline Agbaza ita ce mataimakiyar shugaban sashen kula da malaman jinya ta asibitin.
Wani lokaci ana kawo waɗannan yara kuma babu yadda za a yi mu karɓe su. Mutane na fama da mummunan ciwo kuma har yana kaiwa ga mace-mace.
Ɗaya daga cikin likitocin yankin, Justice Arthur, ya bayyana abin da hakan ke nufi ga marasa lafiya.
The impact is enormous. Let's take services like immunization of children.
Illar tana da yawan gaske. Mu ɗauki batun yin rigakafi ga jarirai. Idan ka gaza yin rigakafi ga waɗannan yara, to akwai yiwuwar su mutu. Waɗannan ma'aikatan jinya suna da ƙwarewar aiki sosai. Don haka idan ka yi asarar su, abu ne mai wahalar gaske ka cike gefen da suka bari. Kuma a lokacin da kake horar da sabbi, za a sa mutane da ke mutuwa saboda tsananin ciwo.
You might get people who need services dying.
A shekarar da ta gabata, ma'aikatan jinya 1,200 'yan ƙasar Ghana suka tsallake zuwa Birtaniya, kuma sashen kula da lafiya a birnin London ya ce baya ɗaukar ma'aikatan jinya daga ƙasashe da tsarin kula da lafiyar su bai yi ƙarfi sosai ba. Amma Howard Carton na cibiyar ma'aikatan jinya na ci gaba da damuwa a game da girman lamarin.
A nawa nazarin, ana cikin mawuyacin hali da magance shi zai matuƙar wahala. Muna ganin yadda ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki guda shida ko bakwai ke ƙara ɗauke ma'aikatan jinyar ƙasar nan, kuma suna ɗauke su ne daga ƙasashe masu matuƙar buƙatar tallafi a fannin kiwon lafiya a duniya. Illar da wannan zai haifar ga waɗannan ƙasashe shine tsarin kula da lafiyar jama'a zai durƙushe.
Fasarar kalaman Howard Carton kenan a cikin rahoton Naomi Grimley da Badamasi Abdulkadir Muktar ya fassara. To har yanzu dai muna kan batun lafiyar, inda wani bincike da wata ƙungiya mai zaman kanta da ke kula da harkokin lafiya a Amurka da ake kira HDI, wato Health Development International, ta gudanar ya gano cewa jamhuriyar Nijar ta cimma adadin rage mace-macen mata yayin haihuwa da kashi 70 cikin 100.
Zuwa yanzu dai ƙungiyar ta sanar da cewa babu wata ƙasa a duniya da ƙungiyar ta HDI take tallafawa da ta cimma wannan alƙaluma. Ta kuma yi kira ga ƙasashen duniya da su yi koyi da ƙasar ta Nijar a wannan fanni. Dr. Idi Ilyasu Mai Nasara shine ministan lafiya na Nijar ɗin, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Abdu Halilu.
Shekarun da sun ka wuce har zawa 2008, Nijar na da adadin duk aihuwa 100,000 ana samu 600 da 'yan kai da ke rasa rayuwarsu. Game da irin matakan da gwamnati ta ɗauka da irin kuma ita wannan ƙungiya ta HDE ta kawo ma gwamnati, abun ya yi sauƙi, ya samu babban muhimmanci 2015, inda aikin ya tabbata da kyau, an ka sa magani ko ina har zawa yau, shi ya ba da dama an ka rage mace-macen mata waɗanda ke rasa jininsu in za su aihuwa ko bayan aihuwa ko in sun je aihuwa kashi 70%.
Amma kamar yaya za a danganta wannan ci gaba da